Yanzu dan Allah a ce wa la ilaha illallahu, jama'a duniya ta lalace kai ya Allah. Yanzu nan wai ashe Nasiru Zango shine babba a Freedom, ɗan yaro da shi.
Har ma kai jakadiyar da take gidan sarkin aka kira ni, wayya aka yi nake sanin wasu information
yadda ayyukan da jakadiya take da
sak da na je matar sarki ta yi min tambayoyi, ya aka yi muke jin wasu maganganun irin na jakadiyar gidan nan.
To masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Kamar kowane mako, yau ma ga mu nan a cikin shirin Dakan Ɗaka, wanda muke tattaunawa da ma'aikatan Freedom Radio Group, ma'ana ko Freedom Radio Kano. Kamar yadda kuka sani, akwai Dala FM Kano, su ma suna ƙarƙashin Freedom Radio Group, da kuma Freedom Radio Dutse da Freedom Radio Kaduna. A yau mun leƙa ɓangaren Dala FM Kano, inda muka ɗauko muku ɗaya daga cikin zakakuran da suke taka rawa a wannan gidan rediyo. Na san kun saba jin muryar Khadija Rabiu Indabawa. To yau muna tare da ita a cikin wannan shiri, inda za ta ba ku takaitaccen tarihin rayuwarta har yadda aka yi ta faɗo wannan aiki na rediyo, ma'ana aikin jarida, sannan abin da take so ta cimma, sannan za mu ji nasarar da ta samu ko akasin haka. Muna miki barka da zuwa, Khadija.
Barka ka dai.
To an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Za mu so ki faɗa masu kallon mu cikakken sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuka ji daga ɗan uwa abokin aiki, sunana dai Khadija Rabi'u Indabawa, kuma ni haifaffiyar unguwar Indabawa ce. A nan aka haife ni a unguwar Indabawa, a layin maƙabarta, daidai gidan man Aliko. Na yi makarantar firamare ɗina a nan ƙofar ɗan Agundi Special Primary School, wadda aka fi sani da Bunu. Daga nan na tafi makarantar secondary, na yi Aminu Kano, AKCC kenan. Daga nan bayan na gama secondary school ɗina, jarrabawa ta fito, cikin ikon Allah sai na tafi makarantar legal, wato Aminu Kano College of Education. Daga nan na samu karatun diploma, inda na karanta Hausa English. To kuma cikin ikon Allah da yardarsa, bayan mun gama ne sai karatun ya canja akala. Da na karanci abin da ya shafi education, kaga harkar teaching kenan. Ana dai haka faɗi tashi, shi ma result ya fito, abubuwa suka yi kyau.
Insha Allah.
A lokacin ma har na fara koyarwa a wata makaranta, Manar Sabil, da ke unguwar Ɗorayi Ciranci. Kaga masu kallon mu za su yi mamaki su ce to ya akai kuma Malamin makaranta gashi ma tana koyarwa ta fara.
malamin makaranta. Kika aje kika da aikin jarida.
Kuma kika da aikin jarida. To dai gaskiya na je na yi certificate ɗina akan abin da ya shafi shi wannan mass comm ɗin. Kuma cikin ikon Allah da yardarsa sai aka bar aikin koyarwa. Yanzu dai abin da nake so in ce da masu kallo, ina cikin harkar jarida gadan-gadan.
To masha Allah. Kafin mu tsallako ɓangaren abin da ya shafi harkar aiki, ma'ana aikin jarida.
Na.
A rayuwarki ta baya, tun daga lokacin da kika yi firamare kika yi sakandare, kin yi wasu abubuwa da ake na gida na ɗan dogaro da kai, ko kuwa dai harkar karatu kika sa gaba a lokacin?
Idan na fahimce ka, abin da ya shafi kamar dogaro da kai haka ne, sana'a kenan.
Na'am, sana'a.
Gaskiya tun da na tashi, kaga kamar yadda na gaya maka, ni yar bayan badala ce. Kaga duk wanda aka ce ya tashi yawanci a cikin gari Gaskiya ba ma zama.
ba sa zaman banza.
Akwai ɗan tamatsitsi da nake yi idan za mu tafi makaranta, allo da irin su tsami gaye da wani ƙwallo. Wannan ne yawwa a Kwalaba bayan mun tsotse ta, duk sana'a ta ce.
Wanda ake soya na ƙwallon kwalaba. Sai a tara. Insha Allah.
Na yi kullisuwa, kai.
Kai duk wata dai sana'a kai na sai da fara har fara ma.
Ba dai ki zauna haka ba. Masha Allah.
Gaskiya bana wasa da sana'a.
To yanzu wanne wasa kike missing, ma'ana wanne wasa kike kewa wanda a baya shine wanda ana cewa a zo a yi wasa kaza za a ga kuna rige-rige a taho a yi a yi.
A bisa al'adar unguwarmu nan Indabawa a lokaci na, amma idan mun dawo daga makaranta bayan magariba an ci abinci wajen isha, daman zaka ga ciyayya ake, wannan ta kawo abincinta, wannan ta kawo abincinta.
Wannan ta kawo. Masha Allah.
To bayan nan yawanci kafin mu girma mu fara zuwa makarantar dare. A lokacin za a ce za a zo a tafi wasan dare. Akwai nan farfajiya wani guri filin daru ake kiransa, nan bayan makabarta ne. A nan za mu je a haɗu mu mu biyar. To gaskiya wasan dai da na fi so wani wasa ne za a riƙa iya iya ga daddawa. To za a zo a ce miki ga daddawan nan, wannan ta tankwaɓar, wannan ta tankwaɓar. In aka tankwaɓar ma da naka za a bi ki da gudu. Wani sa'in ma in an bi ka da gudun za ka gurje ka yi mai.
Ka faɗi amma haka za ta sha ci gaba.
Amma gaskiya wasan nan ko yanzu za a ce ya dawo, kaga yanzu zan iya gudun da ba zan faɗi ba. Ina son shi.
Masha Allah. So a ɓangaren aikin jarida kamar a ɓangaren gidan rediyon Dala aka fi jinki. Ko kin yi Freedom?
Na yi Freedom. Amma Freedom yawanci akwai wani lokaci sai na yi laifi kamar a Dala. To idan kuma ka yi laifi, idan ana so a hukunta ka sai a mayar da kai Freedom. Saboda yawwa, sai a mai da kai can, sai a ce ka je ka ƙaro
A raba ki da shirye-shiryen da kike yi da sauransu. Tunani da gogewa ta aiki.
ilimi ko kuma ƙara goge aikin. Na yi zaman Freedom gaskiya har na tsawon shekara ɗaya.
Masha Allah. To zaman yayi normal kuma an samu ƙarin gogewa da sauransu.
Alhamdulillah gaskiya duk da yake daman kaga da Freedom da Dala duk ɗaya ne.
A wuri ɗaya ake rayuwa.
Duk mun san juna. Yawanci ma da na je an kai ni, tunda ku yawanci zaka zo da sassafe ne ba kamar Dala ba.
Akwai ɗaga ƙafa.
Akwai, eh, ba wai ɗaga ƙafa ba ne, mu ma ba ma wasa da aiki, amma yawanci zaka ga aikin mu ka zo ka yi abinka a lokacin da kake da shi.
Akwai sauƙi ka tafi.
In ka yi program ka fita, in baka da wani abu, mu ba mu fiye wannan cincirindan a zauna kamar yadda zaka ga Freedom kowa Mu gaskiya Dala yawanci mu ɗin nan mu ɗin ne, in ka gama abin da kake kawai ka tafi.
Ba sai ka zo ba. Kowa sai ya zo.
Haka tsarin Dala yake.
To masha Allah.
Da na zo Freedom lafiya ƙalau, wasu ma da inda ba yau inda bawa jakadiya, inda ba an ka jakadiya inna lillahi.
To kin shigo da jakadiya dama nan nake so mu faɗa.
Eh, a kuma
A ina aka fi jin muryar Khadija Rabi Indabawa a shirye-shiryen Dala?
Gaskiya akwai wani program da muka gabatar da shi, Birnin Dala, wanda ni a dattijuwa na fito. Yawanci mutane da dama zaka ga suna cewa da yawa in an zo gani na sai a ce ana mamaki, daman ni ba tsohuwa ba ce.
Baki faɗi sunan da kika fito da shi ba.
Jakadiya, ai ni jakadiya ce, jakadiya ce.
Na'am.
Saboda a gidan duk wani ma wanda yake da abubuwan sarauta zaka ga an zo ana ga jakadiya, ga jakadiya. Kamar in baka ma misali, shi kansa a lamba ɗayan gidan mai girma ɗan ɗakan Kano, yawanci zaka ga tunda duk sun shafi abin da ya shafi sarauta, kuma ni role ɗin da aka bani na jakadiyar ba wai ni na yabi kaina ba, kai daga gidan masarautar Kano ma an kira ni an min interview, har ma kai jakadiyar da take gidan sarkin aka kira ni, wai ya akai nake sanin wasu information na sak da na je matar sarki ta yi min tambayoyi ya aka yi muke jin wasu maganganun irin na jakadiyar gidan nan.
Na'am, na'am. Sarauta ƙwarai. Yadda ayyukan da jakadiya take da kuma. Kuke kuma ɗora su a cikin shirin ku na rediyo.
Alhali ko ana koya miki ne? Na ce ba a koya min. Na ce amma kuma ni ma na shafi sarauta. Ka gane?
Jinin sarauta ce.
Eh, gaskiya saboda na fito a cikin zuri'ar Bardan Kano Muhammad Jamu.
Masha Allah.
To amma ba wannan ne yasa duk na iya abun ba. Kaga na ce maka ƴar cikin gari ce ne, ƴar ɗan agundi ce ni, yawanci duk wani abu na masarauta duk muna gabatar da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ana yi. To amma kamar a shirin Birnin Dala da kika faɗa ba da wannan muryar taki aka sani ba. Ya aka yi yawa baya kuma so nake in ji wai misali wannan muryar da kike yi kamar a shaƙe a shaƙe ta tsofaffi shaƙe miki wuya ake yi ne ko kuwa dai wani ƴan dabaru ake yi?
Cewa dai zaka kana so a yi wa masu kallo ko a yi ma. A baka san wani abu ba, kawai iyawa ce. Ka san kowa da irin baiwan da Allah ya mishi.
Baiwar da Allah ya
A lokacin da aka zo da Birnin Dala, wallahi ban zaci zan iya ba. Idan ka ga role ɗin jakadu, ai munafunci ne ƙarara.
Gulma da
Gulma, duk inda gulma take, ba kuma wai gulma ba ne. Ita daman jakadiya a gidan sarki yawanci zaka ga ai sukan kawo ɗan duk dai inda ɗan abu ya faru.
Su dai
Ba wai gulma bace, duk wani motsin mai shiga da fita to tana kallo.
Suna sane da shi.
Shine.
To muryar dai.
Muryar da kake so a yi ma?
Sai kin gwada ai.
Ni ka san matsala ta, sai an bani wani abu a nawa.
To mu dai karkare, ba 'yan tsabobi ne ake ɗan danka miki ba.
To shikenan. Eh, gaskiya.
Za a samu, za a ba da.
Yanzu dan Allah a ce wa la ilaha illallahu, jama'a duniya ta lalace kai ya Allah. Yanzu nan wai ashe Nasiru Zango shine babba a Freedom.
Haka ake cewa.
Yaran da bai wannan ɗan yaro da shi Allah kenan.
Yana dai kallon ki shi ma.
Wala wai wani yaro aka ce kamar jariri ko sharfaɗi. Allahu akbar kabiran ya Rasulullahi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To muryar jakadiyar birnin Dala kenan, wannan shiri namu na daka daka, wato Khadija Rabi Indabawa. So muna godiya. A tsawon lokacin da kika ɗauka na aiki a Freedom, a ma'ana a Dala FM.
Muryar zamani ba.
Na'am. Waɗanne abubuwa za ki iya lissafawa kin samu na nasara ta dalilin aikin?
Gaskiya nasara, jama'a
Masoya.
Allah ya bani, kuma duk ta cikin dalilin wannan shirin na Birnin Dala. Dan ni yanzu duk inda na je in an ce ga jakadiya, kai wasu sukan so su yi maka abin ma da zai zama kamar saɓo, sai in ce ba kyau ba kyau. Zaka ga babba ne ka je guri, amma shi burinsa ya durƙusa maka, burinsa ya durƙusa maka. To irin wannan abun, ko kuma yawanci ma dai mutum ya rasa inda zai sa kansa. Nasarorin da na samu gaskiya ba za su iya lissafu ba, amma mutane da Allah ya danƙa min ake zaune da su lafiya, wannan ma gaskiya babban nasara ce.
Masha Allah. Akwai yawanci ana cewa kowane aiki akwai ƙalubalen da ake samu. Mu kuma kin ga aikin namu na rediyo kamar aikin na iya cewa ko a tunda ba wani aiki ne da za a ce na wahala ba ko da sauransu kamar.
Anya kwa ba wahala?
Akwai ƙalubalen.
Kai dai department ɗinka ko ba wahala?
So wani abu ne ya taɓa baki wahala a harkar aiki a matsayin ƙalubale?
Gaskiya abin da ya bani wahala shine akwai lokacin da ina yin wani report a Baba Suda ne ma, na fita na je na samo insert ɗin. Na je na sha wahala, gaskiya na wahala, amma da na zo na haɗa report ɗin nan na gama ne komai, sai na je editan da zai duba mini bai shigo ba, ni kuma na samu wani wanda bai kai shi ba. Ka san a editan ma akwai plan A, akwai B, akwai babba, akwai ƙarami. To sai na samu ƙaramin ya duba min. Irin an gama aikin nan shaf shaf, ina da jin daɗi, ga yunwa, ina so in tafi. Azumi nake, Na gama, na ma biya, na sa komai.
Ke dai burin ki a duba ki.
Kawai babban editan da ya zo sai ce shi bai yarda da na wannan ƙaramin ba.
To fa.
Ai wannan ma report ɗin da kika kwata kwata Khadija bai ba, kawai ki je sai kin samu.
Duk wahalar da kika sha?
Duk wahala, ga yunwa, ga ishi, na fashe da kuka.
Allah sarki.
Haka na fita na je na samu mutanen nan. Ka san babu abin da yake da wahala a report a ce ka samu muryar mutane.
Tattaunawa da jama'ar.
Eh, yana da wahala. Haka na je na zubar da wancan ɗin, na je na samu wani. Gaskiya ba na manta da wannan ƙalubalen sosai.
Masha Allah. To akwai wani abu da a cikin aikin jarida ya sa aikin yake ƙara shiga a ranki?
Sosai kuwa.
Kamar me?
Da yake gaskiya ni ba a gidan rediyon Dala na fara ba ma, a Express Radio, daga nan na dawo Dala. Abubuwan yana burge ni. To da na ji kuma an buɗe Dala tasha ce ta matasa, sai na ji abubuwan da suke yi duk abu ne da ya shafi matasa.
Kamar shirye-shirye ne ya fi burge ki kenan a harkar.
Shirye-shirye eh, na matasa ne, shine shirye-shiryen da ya fi burge ni. Sai kawai ne tsalle na dawo Dala. Abubuwan su gaskiya suna burge ni. Kuma a aikin jarida zaka ga babban abin da ya ƙara jan hankali na abu ne na taimako. Idan ka faɗa abu, wani gwamna ne zai ji kuma wallahi zai gyara.
Zai gyara ƙwarai.
Wani shugaban ƙasa ne zai ji abin nan da ka faɗa fa, Wallahi yana gyara.
Kuma shi ma zai gyara.
Sannan harkar mu ba wai fa samun kuɗi ba ne, abu ne kawai in ka ce za ka yi don Allah, taimakon ne, taimakon ne.
Za ka yi.
To wannan abun da idan na yi abun na taimako, ko in harka ce ta kwata ko wani abu ba su da magudanar ruwa, ko asibiti ne ya cushe, idan na zo na report aka sa, ni kaina in ina kwance in aka kwana biyu in na ji an ɗauki mataki, gaskiya abun yana bani sha'awa.
A ɗauko a sa.
Wannan abun shi yake ƙara ƙara min ƙaimi a aikin jarida gaskiya a kullum.
Masha Allah. To menene burinki?
To gaskiya burina a rayuwa in cika da imani.
Masha Allah.
Sannan kuma ina son Allah ya min abin da zan riƙa taimaka na ƙasa da ni, musamman waɗanda ba su da shi, daidai da arzikin da Allah ya min.
Masha
Gaskiya wannan shine kawai burin da nake da shi a rayuwa.
Masha Allah. To Allah ya cika miki.
Amin ya Allah.
Muna godiya Malama Khadija, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, Khadija Rabi'u Indabawa ce dai wadda aka fi sani da jakadiyar birnin Dala.
Na ɗauka gaishe su zaki da wannan muryar taki.
La ilaha illallahu, waya ce sai na yi muku, to Allah ya muku albarka, sai da safe, sai da safe ɗan nan.
Amin, amin ya rabbi. To muna godiya Khadija Rabi'u Indabawa kenan a cikin shirin namu na Dakan Daka. Idan kuna da waɗanda kuke so mu gayyato muku cikin wannan shiri, ko iya ajiye mana saƙo a comment section, za mu duba kuma insha Allah za ku ga mu tare da su. Ga waɗanda suke son kallon hirarrakin mu na baya kamar ta Nasir Salisu Zango, Ibrahim Isaac ɗan Gwaran da sauransu, ko a iya bibiya mu a wannan shafi namu na Freedom Radio Nigeria a YouTube. Ga jerin shirye-shiryen nan za ku gansu ɗaya bayan ɗaya idan kun ziyarci shafin. Muna godiya.